Haka ma muna da hadisi Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Yace ya zama wani lokaci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune, wa rajulun yusalli, shi ko wani mutum yana tsaye yana ta sallah. Can sun mada'a sai mutumin nan yayi addu'a a cikin sallah. Faqala Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Annabi na jin wannan mutumin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya kiri Allah da sunan shi wanda yake mai girma, laqad da Allah bi ismihi al-azim, wallahi ya kiri Allah da sunan shi wanda yake mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, sunan da in an kira Allah da shi Allah zai karɓa, wa idza su'ila bihi a'ata, kuma in an roki Allah da wannan suna Allah zai karɓa. Wani hadisin ma daga Asma'u bint Yazid take ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al'azam fi hataini al'ayataini, sunan Allah mai girma ismullahi al'azam yana cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Na aya ta farko, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Aya ta biyu kuma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Imamu Tirmidhi ya zo da wannan hadisin. Don haka ismullahi al'azam wanda da an kira da Allah ya karɓa yana cikin waɗannan ayoyin kun. To shine aka samu wata ruwaya ta Ibn Majah, hadisi Hasan, hadisi mai lamba 3856 daga Abu Umama al-Bahili, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ismullahi al'azam, sunan Allah mai girma, fi salati suware min alqur'ani, ana samu ne a cikin surori uku a cikin alqur'ani. Bi ma'ana ɗaya daga cikin uku ɗin nan, ɗaya daga cikin waɗannan surorin uku akwai inda ismullahi al'azam yake, wanda da an roƙa da an karɓa. Yace na farko al-Baqara, ita ce suratul Baqara, wa Ali Imran, da kuma suratu Ali Imran, wa Taha, da kuma suratu Taha. Qala al-Qasim, marwayacin hadisi al-Qasim ya ce faltamastu fa sai na neme ta, na buɗe surorin, na yi bincike, fa izahiya ayatu al-hayyu al-qayyum, sai gashi na gane ta a ce ayan nan ce inda ake cewa al-hayyu al-qayyum, shine alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace to sai gashi ya bincike ya gano ashe wannan ayat ce. Don haka kama dare, can ƙarshen dare kai ta salloli, in ka gama daga hannu karanta wannan ayar, sake maimaitawa, yi ta karantawa, roƙi Allah abin da kake buƙata. Ba mamaki ma kai baka kai kanka nesa ba, kana roƙo ya Allah ya baka aiki ko da na teaching ɗin primary ne. Kawai sai ga ofa ta hito an ce maka ai maka manaja na NNPC ko wani wuri mai kama da haka. Inna zalika ala Allah yasir, babu abin da yake buwayar Allah. Daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah.